Ba komai. Ina tunanin rayuwa ne kawai.
To, ko da yake na ga al'amarin cikin gidan duk ya canja. Allah ya kyauta.
To, ba komai ba. Ina nazari ne kawai.
Shi kenan, bari in koma cikin ɗaki.
Ai kowa da irin damuwarsa.
Haka ne. Amma Hajiya Bilki, gaskiya kamata yake cire kishi daga cikin zuciyarki. Mu zauna mu haɗa kanmu, mu nemo bakin zaren, mu nemi abin da yake damu mai maganin shi.
Kowa tashi ta fushe shi.
Hajiya Bilki, Hajiya Bilki, ina magana na ji kin yi shiru kin ƙyale ni. Ko wani laifin na miki ne? Na ga abubuwa duk sun canja.
Ni ba wani abu kika mun ba. Kawai rayuwar ce ta canja. Kowa.
Wai makwacin mai akuya ya sai kura ba?
Hajiya Bilki, idan biki rabu da Sa'adatu ba, wallahi za ta kai ki ta baro ki.
Ke dakata! Cikin ma da ba shi da tabbas? Sai mun ga haihuwar shi tukunna a cikin gida. Salo.
Washeri.
Hey.
Ah, sabon shi'ili. Kaza wai ta ji shi kaddare. Hawa da wani kwaina ne wani tashi da kyau.
Sabon salo.
Hajiya, na san me ke tafe da ku. Ba magana kishe ku bace?
Kwarai kuwa.
Kai!
Ba magana ce Ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
To wannan al'amari ba zai yi ba, wannan ciki dole sai an haife shi.
To yanzu menene abun yi, boka?
Akwai mafita.
To.
Wannan matar saboda tsarin da ke jikinta, baƙaƙen aljanu ba za su iya tasiri a tare da ita ba.
Wannan cikin ba za mu iya lalata shi ba. Yan biyu ne sai ta haife su. Sai dai za mu iya wani abu ƙwaya ɗaya. Shi ne idan ta haife su, za mu turo ɗan kuricici ya shiga jikinsu, ya lalata musu rayuwa, su zama fitinannu. Ba za su amfana ba.
Indai hakan ya faru, mu alhamdulillah buƙatar mu ta biya.
Ai dama su ne ba masu a gidan.
Ai ranar nan na ci dariya. Ya ga mai
Shiririta. Yoyo Allah.
Wallahi tallahi na ce kai.
Ɗin gaske.
Ba fa karamar dubara ce.
Au, yanzu ku dan Allah dan Annabi. Hira ma kuke? Yar uwarku tana can tana fama da kanta a asibiti. Ku kuna nan?
To Alhaji, muna nan tsakar gida ne muna zaune muna ɗan fira ko?
Ba ku shirya ba kenan. Mu je mu ganta can. Ko? Duka aikin banza aikin wofi. Ko wallahi a ba waje ba. Hello, doctor. Eh. Ta haihu? Alhamdulillah. ‘Ya'ya biyu? Kuma duka maza. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah mun gode ma. Allah mun gode. Eh. Inna ilaihi raji'un.
Alhaji, Me ya faru?
Me faru? Sun mutu ne, Alhaji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mata rasuwa.
Ya mata rasuwa?
Har da 'ya'yan? Alhaji, 'ya'yan fato wai.
'Ya'yan suna da.
Haka ne ko ba haka? To, amma kana ta ƙoƙarin ka bani wasu shawarwari. Ke taimaka, amma na ji kamar kana so ka gaya min wata magana. Abu ɗaya nake so ka fahimta. Shi so Allah subhanahu wata'ala gina shi yake a zuciya. Allah ya gina min son Kairat a cikin zuciyata. Saboda haka taimakon ku ɗaya nake nema shi ne ku taya ni da addu'a. Insha Allah kuma zai zama mai sauƙi.
Yanzu za mu tsaya Allah da wuri zan yi gurin daidai gurin mu daidai gurin mu.
Thank you, Abdul. All right. Kana yadda kake so.
Allah zai rufa asiri.
Amin da Allah. To na gode. All right.
Ya aka yi?
Ai abu ne ya tsaya mun a rai. To nake ta faman tunani a kai. Hajiya Bilki.
Gani na yi daga ni sai ke a cikin gidan nan. Ba ɗa bare jika.
Haka ne.
Kuma tumulin ta kaba kaɗai fa za fa mu samu. Mutum Alhaji yau ya faɗi ya mutu, mun gama yawo.
Tun da
Yaran nan su biyu su za a bawa.
Gaskiya ne, kamar kin shiga zuciyata. Ni ma fa tuntuni nake wannan tunanin. Yanzu za mu zauna mu zama bonono, mu zama hoto a gida?
Shine.
Ai kin ga haka fa ba zai yiwu ba. To amma ina ga ina da shawara guda ɗaya. Kawai je gurin malami.
Malami? Ba zan kai ba za mu so mu dosa gurin ba, banda kawai abin nan kaji suke ci abin su ba abin da ya musu zafi fa. Su ban mu nan muna ta faman hamma har abin ya zo ya kasance.
Abu ya ƙare kuma babu biyan.
Kin san menene?
Ina da ke akwai ƙaƙalan shawara ta kirki. Wannan shine kankat.
Wannan ai ba lalle ba ne, sai su ce tunda mu abin da muke so kenan mu bari mu su wanke mu.
Eh, ƙyale kawai an gama.
Aiwa kyauta ta Allah in ya ga dama ya baka, amanar suna riƙe Allah ya ban nai godewa.
Aiwa kyauta ta Allah in ya ga dama ya baka, amanar so na riƙe Allah ya ban nai godewa.
Abin yaran nan fa yayi yawa. Duk abin da muka yi ne nake kyauta zato ya dawo kanmu.
Hajiya, ki daina faɗar haka.
Hajiya Bilkito, ya ba zan faɗa ba?
To, kin riga kin sani cewa da muka je gurin bokan nan tun farko da ya amince fa da yaran nan tuni mun kashe su. Ya ce ba zai kashe su ba. Ya ce amma zai lalata rayuwarsu. To kuma yanzu abin nema yake shafe mu. Domin gashi mu muna matsala, shi kansa alhajin a matsala yake. Ba mu da kwanciyar hankali a gidan nan.
Kin ga wannan dai gaskiya shine dai kaikai koma kan mashekiya. Da mun sani ƙeya ce da ba mu yi ba.
Da sun zama ƙadangaren bakin tulu.
Tabbas. A kar su a kar a ba su su ɓata wa.
Kai.
Ina za ku?
Kai Hassan, zo. Ina za ku kuka zo kuka wuce a mutane?
Sauri muke, ki gaya mana abin da ki gaya mana.
Ba za ka durƙusa ba, haka za ka tsaya min ƙiƙan aka?
Dan me zai sa in durƙusa miki? Ki gaya min abin da ki gaya min, sauri muke, akwai inda za mu.
Iye. Ji wannan kamar zai galla min mari.
To gashi inda ya tsaya
Hajiya, sauri muke, akwai inda za mu.
To ba inda za ku. Sauri?
Eh Hajiya.
Ba inda za ku.
Ba Hajiya, sauri ba muke yi Hajiya, ki gaya mana abin da ki gaya mana mu tafi Hajiya.
Baka ji ba na ce ka cire hannunka daga nan gurin ba?
Hawa ki faɗi maganar ki Hajiya.
A'a.
Kawai Hassan.
Ye?
Kin ga ikon Allah. Ke wata ran duka ma za su mana a gidan.
Babu dai Allah da kiyaye. Amma dai kin ga? Mu shafa kan mu ruwa ne kawai.
To ta yaya? Ya za mu yi masu?
Mu sa musu ido.
Mu sa musu ido?
To me za mu
Su girma su zo su yanka mu?
Su yanka. Su yanka. To ni dai ban san ni dai ba. Wannan yara.
Ba na Tijjani, ba wannan ganyen mama take so na maganin nan ba.
Lalle kenan. Lalle tabbacin kai yaro ne. A ga wannan ganyen da kake gani? Zakami kenan. Shi ne wanda idan mutum aka jiƙa a ruwa in ya sha yake dumu.
To wannan fa?
Wannan kuma da kake gani ƙarara kenan. Shi ne wanda idan aka daka shi aka busa mutum ƙaiƙayi yake damunsa a baya.
Shakara. Ka zai mana amfani. Wanne ne ma ake ruwa na kan yi ne ake ruwa, ni kuma wannan ƙaiƙayi ake yi.
Ina wannan ma ciyawan nan taka da muka ɗibo a can?
Tana nan.
Anya ko ba kan waccan matar da mu je mu gwada ba?
Ba.
Me yasa kuke bi na ne? Wayyo Allah, na shiga.
To a sake, a sake. Ai ba tsoro muke ji ba, a sake din. Abin bi ku ji tsoro ma. Sake mana, sake. Sake mana. An yi duro duro ai. Duro duro aka yi. Ya shi ke mata tashi. An tashi kawai. An tashi kawai.
Ka daina tunanin akwai lokacin da zai zo da zan aminta da soyayyarka.
Kairat, ya kamata ki fahimta. Ba ki da masoyi sama da ni. Kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa jiblatul qulubi ala hubbi man ahsana ilayha. An gina zuciya a bisa san wanda ya kyautata mata. Ina kyautata wa zuciyarki da kalmar da tafi kowace kalma daɗi. Wata ita ce kalmar so. Alkhairi nake fata miki don ki kasance tare da ni.
Wai kai Yusuf, dan Allah wannan wani irin buri. Ka hana ni da sake, ka hana zuciya ta shan iska. Ni ina son baka sani ba, ba kai nake so ba, Kamal nake so, ka rabu da ni dan Allah.
Subhanallah Kairat. Soyayyar da na gaya miki na ambace ki da ita, ita ce son da ya fi kowanne daɗi a rayuwa. Ita ce kalma da ta fi komai daɗi a rayuwa. Dan Allah Kairat, ki aminta da ni.
Malam, ni ka ƙyale ni haka.
Ya Allah, ga Kairat. Allah ka gina soyayyarta a cikin zuciyarta. Kairat, I love you. Ina son ki forever. Ina so ki amince da dukkanin ƙudurina.
Idan Allah Yusuf, me yasa kake son ka ringa sanyaya min jikina da irin wannan kalaman naka masu tsawo?
Saboda ina so ki zama kin gina a tafarki madaidaici. Ina son rayuwarki ta zama ingantacciya. Abu na biyu kuma, ina so ki zama mata a gare ni.
Yusuf, kai haƙuri.
Kairat, Kairat.
Na ga alama ne ma yake ki dagula duk wani farin cikin zuciyata. Saboda gaba ɗaya ne ma yake kirkirta min rayuwa.
Haba masoyina. Wannan wani irin kalamai ne kake gaya min haka?
Ba haka ba ne. Saboda har yanzu kin kasa rabuwa da Yusuf. Kuma idan dai babu wata alaƙa tsakaninki da shi.
Ai haka nake so. Wai na yaran nan suke?
Ajin suna ciki.
Yara suna cikin gida.
Ko suna cikin gida?
Yanzu haka. Barantana ma yanzu gashi an riga an yi hutu.
Ba makaranta ba.
Yanzu haka suna nan gindin gem ɗin nan da suka saba yi.
Ƙwarai kuwa.
An ba da hutu ga kuma yau Alhamis. Ai shi kenan kawai.
Kin gani abin da na cika so kenan. Mutum da iyalinsa ya yi nishaɗi da iyalin shi. A zauna a yi hira a ji daɗi. Amma ba a fita waje tukunna a je a samu abin nan, wai mutum wai sai ga mazajen zamani ba wani abu ba sai ga an fita waje da mata.
Subhanallahi Alhaji, Allah ya yi musu.
Alhaji. Alhaji.
Wai Allah na.
Yau kitso ne ma.
Kitso. Wallahi shampo ne.
Kiralacin.
Kai?
Shampo. Ana magana kitsowa yake zancen shampo.
To ki kwance ya zaɓi wanda ya fi so shampo.
Aji wai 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 shampo.
In maka ana son irin shi?
Ni yanzu kitso nake so ne wa
Kai, lafiya kuwa?
Kalau.
Alhaji a gemunsa.
A gemu.
Sai mai shi tas.
Ah.
Na sai kyau.
Idan ba za a mai aka ba ko lalazi sai na aske gemu gaba ɗaya. Gaya miki.
Kin aske sai mai jagira mai ɗigon Indiya da jan baki.
Wallahi har da bulangara ma sai an mishi.
Sai kyau. Kin tuna wani kin kalangu da aka yi da an tso kamus kamus an tso kamus kamus.
Na kyamus kyamus ku kaɗa mata kyamus kyamus ganin gadin ganin ganin
A kaɗa mana kamus kamus ɗan
Yara, ku fito. Kai!
ɗan tsoho kyamus kyamus ku kaɗa mata.
tsoho kamus kamus.
Ku kaɗa mishi. Alhajin Allah, ban maka.
Ni Alhaji gaskiya baya rawa. Gaskiya ni Alhaji baya rawa. Ni na fi son Alhaji ya rawa.
Wannan babban riga ai ba za ta bar shi ba.
Alhaji ke rawa. Ya cire babban riga kawai ya yi rawa.
Babban riga.
Yau ranar nishaɗi ce ko ya kika ce?
Alhaji in zuba maka.
Ƙara masa.
Allah ku bari.
Wallahi sai na
Sai ya haka.
Alhaji Allah. Lalazi ko. Kai takalmin nan nauyi.
Wani daɗi da nake ji. Ina nake ne? A wacce duniya ce?
Ya ƙare.
Alhaji ne ma fa nake. Ya zan ki fa.
Sai dai ki kafa miki wallahi.
Alhaji, da Allah ka cire rigar
Yau me yasa bari kwa.
Ka Fata fata
Hannun ka. Kawo. Wallahi idan ba ka
A ta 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 zaki.
A'a.
Lila da daɗi kare yaro ya fara.
Wallahi billahi Alhaji.
Yau mun sa
Yau ga kishiyoyi sun haɗu a kaina. Wallahi kun fara ba da kunya.
Allah.
Allah har kunya ku nake. Yau na shiga uku.
Ba zai rawa ba wannan.
Yau ga kishiyoyi sun saka ni. Sun saka ni gaba.
Muna jin daɗi, muna enjoy, muna so.
Ne yake ma kyau ba. Wallahi kwara-kwaran goburawa za a mu. Ko na Yarbawa.
Ungo,
Ah, da Allah.
Ɗauko jakitar nan.
Dodo za ki ban.
Eh?
Dodo.
A'a, lemon ka ne. Kaga.
Dodo ne wannan.
Lemon ka ne wannan.
Alhaji, za ba ki faɗo mu fa. Shi ne nake so a yi.
Bari mana.
Ƙyale mu da Allah. Alhaji.